Assalamu alaikum masoyiyar Adamu Zango nan Yame Niger. Adamu Zango, dan Allah da Annabi, in Najeriya ta ishe ka, ka dawo nan Niger, Nyame, ka dawo nan ka yi fina-finanka, za mu baka gida, mu baka mota. Dan na ga Najeriya ana ta zagin ka, dan Allah da Annabi, 'yan Najeriya in ba kwa san shi, mu muna neman shi da kuɗin mu, da kuɗin mu muke neman shi ya dawo na Niger kawai ya fina-finan shi, ya yi zaman shi, ba abun shi, wallahi ba ruwan shi. Kawai Adamu, ka dawo Niger ka yi zaman ka. In can suna ta zagin ka, kawai ka dawo fa, ka dawo. Mu Niger muna neman ka, ka zo kawai.
Junan ku, ina amfanin irin wa'innan? Wannan bawan Allah Adamu Zango, mutumin zangon nan, ya fito kawai dan ya koma PDP sai ka ce ya kafurta ya zama Kirista. A koma a rinka zage shi, wa'innan na yi da shi, wa'innan duk a cikin 'yan kani 'yan Hausa ɗin nan, duk wanda ka gan shi yana da neman kuɗi ne. Kowa yana gyara ƙwarin shi ne don ya samu abin da zai ci. To akan menene? Allah ya taimake shi, ya kawo mashi inda Allah zai samu asirin shi ya rabu. Mutane ku hau ku ci kai. A no, ba wani magana cewa wani ana magana ne wajen albarka, wai ana idan ƴaƴanmu da jikokinmu kan siyasar Najeriya, babu wannan al'amari. Duk abin da mutum ke yana yi ne lillahi ilallahi, domin Allah. Siyasa tana cikin zuciyar mutum, ba sai ka fito ka tallata ba. Yau dan Adamu Zango ya ce ya haƙura, yau ya koma PDP, alhamdulillah, inda ya ga zai ci abinci ne. Akan me za ku sa mashi ido? Ko ku kanku 'yan kano ɗin duk.